Rikita rikita da masana batun aure, mai abin kunya ko ‘yarsa ba zai duba ba. Ramin ƙarya ashe ashe baya zurfi, mai abin kunya shi baya tsoron cin zarafi. Na san ɗaukar mahauci dole ta yi kaifi. Rikita rikita ziyar cikin ta na yau duba. Rikita rikita da masana batun aure, mai abin kunya ko ‘yarsa ba zai duba ba.
Abun kunya.
Ba muka bashi ba yara.
Da kwana da
kuka. Mu kwana da mun kunya.
Da kwana da kuka.
Kada ka mun kwana da kuɗi. Kai dai wannan ya kai ya yi baki. Ai kuma kwana da kuɗi. An tashi ko?
An tashi an fito.
Ya gida?
Lafiya lau.
Madalla.
Masha Allah.
Jiya kai ne gani shan kuna shan wiwi?
A ba ma shan wiwi mu ai.
Ana nawa kai ne na ga da ƙaramin riga kai wala doka ne kai ne wallahi.
Manyan yara ne suke shan wiwi ka gane.
Shi ne.
Ba mu ba ne sai an jima.
To alba da sa'a.
Amin amin. Lafiya.
Yanzu wannan a ce babanka ne ai ka more.
Babanka ne.
Allah ka more.
Babanka ne sauri.
Wato mai shayi.
Ina jin ka ya tare.
Wato labarin nan ba daɗi ne da shi ba. Na ji an ce za a ƙara fulawa.
Amma alaikum salam.
A barka da zuwa yawa ya.
Malam Saminu.
Ya ayyuka.
Alhamdulillah an iso.
Wallahi alhamdulillah.
To barka zuwa.
Kasuwa.
Alhamdulillah kasuwa wallahi alhamdulillah. Ka san yau Laraba.
Ke yau biredin ma babu su da yawa.
A biredi a ga za ka ce biredi babu su da yawa ga sanan kana gani.
Nemo ɗulele ka sa min shi a leda.
Bula bula ne ga sanan ma.
Ka soya min kwai guda biyu.
Iyali
Sannan shayin ka kulla min shi a leda. Amma tsurar shayin zaka bani. Ka san ni na fi son in je ɗaki na in sha.
Shi matsalarsa kullum ɗaya ne. Ya zo a bashi biredi ya tafi da shi shago ya sha. A bashi shayi a zuba masa ruwan shayi da shayinsa a cikin leda a sa masa biredi a leda ya je ɗaki shagonsa ya ce zai ci. Alhanin kai ɗin nan ba aure kake da shi ba mun sani.
Ai kwana ko inda kwana akan shago ne wallahi wannan ya ɗara kullun omo ma. Gwara omo ana zuwa sai.
Wallahi da sassafe ba.
Duk wannan babban riga a shago yake kwana.
Na gode.
Sunan wani babar ba eh.
Mai shayi. Ni abin da sa ga nake siya in tafi gida.
Na'am.
Ba na son in zama irin su wa'e. Ka auro 'yan mutane ka aje ta a gida da gari ya waye. Ka to mashaya shan shayi.
A'a wajen shayi ne.
To ni ba ni za in auri 'yar mutane in riƙe yau sammako ina zuwa ne ina cika ciki na. Shi yasa nake son tun kan auro ta nake saba saya.
Ni ma zumunci ta je, zumunci ta je yi. Zumunci ta je, amma da ni kake zumunci ta je.
Ka rabu da shi kawai.
Auren aure ne.
Ka rabu da shi kawai.
Magana.
Ga abin kunya.
Kwan mu kwana da kuɗi.
Ga abin kunya.
Kwan mu kwana da kuɗi.
Kai da akwai ne da kuɗi.
Wallahi ko mu. Shin kuɗi abin kunya kai.
Kai abin kunya.
Abin kunya.
Abin kunya.
Ba muka bashi ba baya ba.
Abun kunya, abun kunya.
Ba muka bashi ba baya ba.
Da kwana da kuɗi.
Kuma kwana da abin kunya yaro kaji.
Yaran nan za su yi albarka.
A sosai kuwa.
Abin kunya?
Ah!
Ana
Ai bai ganka ba.
Saminu.
Eh? Uzu billahi.
Ha? Ya garin.
Aya za ka ce wani inna lillahi ka yi musabaha ga mutum ka gaisa da shi ka ce inna lillahi.
Wallahi tallahi sha'afa ne.
Da me?
Abin da ya sa mai shayi. Na ga wata 'yar buluwa bular yarinya haka.
Kada in ce ka ga so ba kana so.
Wallahi amma ka sani to kaga sun zo in tafa da sarki na haka.
Kai ai ya baka kulawa.
Wallahi duk sai na ji kunya wallahi.
Saboda kun gaisa?
Ah to. To ai ina da muradi.
Ku da ba ku waye ba. A Turai. To sai ga siriki Da mata da sarkarsa.
A Komoro.
Sun zauna ɗaya tebur ɗaya a gidan giya.
A Kumoro ɗin.
A ƙasar Komoro.
A ƙasar Komoro.
Ai ci gaban ke.
Ita ma ƙasar Komoron a duniya take?
Gabashin duniya ne.
Daga nan sai ruwa kenan.
Madalla.
Ai mai shayi.
Eh. Bari baka zai ta mutumi na.
Kai kaɗai kawai nake iya da ka kunna sigari a wajen shayi.
Madalla.
Amma ba kai ba ba kowa.
Wai abin nufi. Kana so kenan.
So kai.
Tun da kaji ya fara hinhina.
Wallahi baba ina son ta.
Wallahi duka duka duka.
Yawa. Ai mun godiya mai shayi.
Yana godiya ce.
Ka riƙe mun da Allah, da Allah ka riƙe mun yarinyar da amana.
Ah, sosai ma
kuwa. Ka yarinyar nan wacce na tsaya na tarbiyyantar da ita ne wannan ba kasa ba kowa, amma kai na ga alamar akwai yiwuwar.
Eh, kware kuwa.
Za ka riƙe amana.
In sha maka Allah.
Sosai. Yawwa. Musamman mu ma da muka shiga lissafi.
Wannan ba Ba komai Allah ya.
wallahi tallahi. Kaga shi zai ci takwas
kuɗin gaba ɗaya burin ba.
Gobe ma haka.
Sai ka bani kuɗin yanzu an jima in ka yayi sai ka zo ka karɓi takwas ɗin. Su kuma in ba su biyu kowa ɗaya ɗaya, kaga 10 kenan.
Za mu zo.
Yawwa.
Likita fa ɗaya ne ya ce yake maka.
A ka sani ko nashi likitan cewa ya ci takwas, a ko da likitansa. Ai kai kalan ka
Ni a nan ma zan yi magariba.
Har musu mai wanki ya fito kuwa?
Yawa mai wanki da eh na dai ga wajen nashi a buɗe.
Yawwa. Ina bi na naira 300 ko da 50 ne.
Kuɗin wanki?
Eh, ba nan ba shi.
Ka san gane nan bai da kirki.
A bakin ne da shi ba.
Akan sun
ba mutunci ne da shi.
Sannan waye ba su ba.
Yawwa. Za ka ban 350 ba shi.
350?
Eh. Saboda suwai ba.
Uku kafa ku ce na cuce ku, kuna ji da ko?
Ai wannan aure sai an yi.
To saboda suwai ba.
Ai zan bayar yanzu.
Nan an fasa ne.
Hudu. Shida kenan.
Yawwa.
Kaga bakwai, takwas.
Yawwa.
Sauran ku kuma na
To, a gama mashi.
A so ya masa nasa.
Ina zuwa.
To. Allah ya ma albarka. Haka arziki fa kenan. Ka haifa mu ma mun ci arzikin.
Kwarai kuwa.
Ba ni kuɗi na.
Ban gano
ba ni kuɗi na. Ya zan ci ka ta ka tashi ka gudu da kuɗin. Ba maka ake yi turancin da ka ban ai ka gudu da shi.
Wa ya gaya maka?
Ba ina gani ka sa aljihunka ba.
3000 ina cika 1000.
Ina ga to turancin da ka bani ba ka gudu da shi ba. Ina gani ka sa shi aljihunka.
To abun naka na ga baka da mutunci tunda dai har gida zaka zo ka takalo min.
Ai in dai ba ka ban kuɗi na ba to tataccen rashin mutunci zan ma
wanka. Tataccen rashin mutunci ta ƙarya ce.
Ba ƙarya ba ce.
Mun zauna da kanshin safe. Har kusan azahar. Na cika 3000. To turanci kuma ba na baka turanci ba?
To ba ka tashi ka gudu da shi ba?
To abun naka kuma akwai karanta ciki. Abin da aka yi.
Yo kai ba kai ka kowa karanta ba da ka gudu da shi? Inda ka bar shi ai da ban ma haka ba.
Saminu.
Baba.
Ashe ka karaso?
Wallahi muna nan muna ɗiba sha'ani.
Allah sarki. Madalla.
To.
Lafiya?
Wai daga tace da wannan.
Rikita rikita da
Caca maka da shi.
Caca?
Da ci shi kuma ya biyo ni gidan kuma sai mai
3000 ya bani jingina kuma sai gudu da kayan.
Turanci ban baka turanci ba.
Ƙarya ne? Turanci ƙarya ne?
Nawa ne kuɗin?
3000 ne.
3000 ne. Ya haƙuri sai.
Alhaji kai za ka bani?
Ni zan baka.
To. Allah ya taimake ka.
Ya haƙuri.
Dan kana da yan bana bakwai. Da kai karo da mu.
Rayuwa kenan.
Na?
Da famu.
Bayan ta ba ma yake cewa ɗan caca ne. Ni ba
To ai sai ka bani tunda ka ce a.
Ke. Ko. Me ya faru kika shigo ba sallama ba komai saka saka kawai kika wuce?
Umma baba ne fa, muna tsaye muna firan mu da Garzali. Kawai wani mutumi fa ya zo ya kama shi da kokawa. Wai akan ya je wai sun yi caca ya cinye shi kuma ya to gida bai bashi kuɗin ba fa.
Dole za ki yi kiran Garzali yana gaya miki kuma ya biya mai kuɗin. Kin ce wannan fashin cikin?
To mai kika gani yan nan? Ai kaɗan ne daga cikin aikinsa. Kin mata ki sa'a da ba tambur yayi a gaban sarkin nasa ba. Ki gode wa Allah.
Kuma baba sai ya tsirara a gaban mutane?
Me kike nema da babanki? Kasuwa fa ita fa sai da kasuwa ta cika kwari. Ana tsakiyar kacin kasuwa makaɗi ya sauƙi da. Sai fa ya haɗa shi da wani. Da aka kama kokowa haka yi zindir. Haihuwar uwarsa aka yi damba da shi a tsakiyar kasuwa.
Me za ki nema a wurinsa kuma?
Me lamuni ai shi ke da biya.
Yanzu mu je bari mu je zan je in ba shi kuɗi.
Za ka ba shi 3,000? Allah sarki. Bari zan yi maka 1,000.
Na'am?
Wai yanzu za ka bai 3,000 kenan?
3,000. To 1,000 ko kace kuma.
In za ka bani ba? 4,000 kenan. Za ka ba mu gaba ɗaya.
Shi 3,000 kai 1,000?
Yau shi ne ai. Ko ba zan ne ba ne?
A yayi mana na ga ta shiga gida ne.
Ai to shi ne ai dai ba matsala ai. Zan maka mamaki. In ga ta ne.
Allah baba.
Mu je kai 1,000 mun ka ka zama.
A to tunda
kai na cinye 3,000 kuma wallahi tallahi.
Rikita rikita da mai sana'a batun aure. Mai abin kunya ko ƴarsa ba ta yi duba ba.
To gaskiya dai lamarin Baba Umar sai dai addu'a, sai dai Allah ya shirye shi.
A mun to addu'a da za a masa kenan kawai zai shirya Allah ya shirye shi.
Na'am Garzali.
Ni fa gaskiya yar gidan malam mata zan aura domin ko na gama yabawa da halayenta.
Garzali, ka gama yaba da halayenta ko ka gama da halayen mahaifinta?
To ai ba shi zan aura ba, ita zan aura. Domin ku mutumin kirki yakan zama mutumin banza, mutumin banza yakan koma mutumin kirki. Ai ta rayuwa haka take.
Gaskiya ne haka ne, amma dai ka yi tunani.
Ko kaɗan, saboda na riga na san wata rana zai daina, domin ko irin matan nan irin su ake so. Kaga muminatin, sadiqatin, har zuwa kan afukara.
Haka ne, so hana ganin laifi.
Ai da kake gani ita soyayya gaba ɗaya katanga ake mata, in dai ka mata katanga to sai dai a dinga ma ƙarin ƙarfin gwiwa sai ka zauna ran. Shiga ciki dai ka ɗauko mana gurasa nan. Kai, wato ko duk mutumin da Allah ya bawa mace irin ki dole ya godiya ga Ubangiji, saboda irin ku ne ake lissafowa a Alkur'ani, muslimatin, muminatin, sadiqatin, har zuwa kan wa fukara.
Tab DJ, ni kuma ka san daɗi na da kai ziga duk lokacin da zaka zo da sai ka samu abin faɗi ka fasa mun kai.
To ai abu mai mahimmanci dole a ziga shi, musamman ma irin ki, kin ga duk wanda ya ganki to ya ga bai.
Yawa. Wai ba.
Ina wuni ba?
Lafiya na.
Na'am baba.
Za ka jiya. Yau fa wanki ya tashi, wanki nake zan fara yanzu nan. Sai dai a shi na tana ban da omo. Da kayana da kayan otaki da kayan ki ke ma yanzu kin shiga wannan kayan naki. Ko biya za ki gaba ɗaya. Gaba ɗaya ki miƙo musu da na ciki da na waje duk ki miƙo musu zan wanke su tas. Duk wanke zan muku. Na ma da ba da wanki ko ba gaskiya ba.
Baba fa ni ban gane fa me kake nufi ba.
Ne ba gane ba.
To kai kake wanke kayan ne da?
Ga can ma na fara. Ki ji sha sha. Don uba ya wanke ya sa riga me?
Mai abin kunya shi baya tsoron cin zarafi.
Abin da za ki yi ki siyo min omo. Kin ji ai?
Ni bari in je in siyo omo, ba kawo kuɗin sai in je in siyo.
Ka amma dai baka da kunya. Na kai ne zaka je ka siyo ai da kuɗinka.
To shi kenan bari in je in siyo.
Je ka.
Insha Allah. Kamar na nan.
Na 1,500 omo. Sannan zargina bula ta 6,000.
Sake shi mana abba.
Shi ne sauran nake?
Eh ni ne.
Kai ne saurayi?
Ni ne.
Allah sarki. Allah ma albarka.
Amin amin.
Za ka zo da ka kawo ku?
Eh yanzu insha Allah zan je.
Na baka soyayya.
Na gode Allah ya saka.
Ba wani abu.
In Allah ya yarda.
Ba wani abu.
To shi To na gode.
Na baka ita. To madalla.
Waje Allah.
To madalla. Je ka.
Kuma insha Allah zan turo su.
Ba wani abu.
Allah ya Na gode.
Ba wani abu. Ka turo su. Ba komai. Ka turo su ba matsala.
Haba abba dan Allah.
Kina burge ni wajen da kike tara samari kuma masu abin hannu haka ake aure.
Yanzu abba kai duk lokacin da nake fira ka ganni da wani sai ka zo ka yi abin da zan ji kunya a gurin.
Me abin kunya? Dan uba ya fito tsakanin ƴaƴansa shi ba ɗana ba ne in ya aure ki. Can banza wani wai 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 abin kunya. Mu abin kunya gaba muka bashi ba baya ba. Sha sha sha. Turawa suna da yaya su ba sa kunya su. Kai ka gani ba. Ka kawo yanzu. In ba kawo yanzu abin nan ba. Ba kai wa soyayya ba. Ka ba uwarka ba.
Da samarin ƴarsa ya cika su da yin kauɗi.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Na wuni.
Lafiya lau.
Ina gajiya.
Ba gajiya.
Masha Allah.
Ka fito ne zaka tafi?
Wallahi ni ma na fito daga cikin ɗaki ne. To shine har zan fita in tafi masallaci sai na hango ka.
Eh.
Na zo ne da wata magana mai mahimmanci. Shine na ce to bari in zo in same ka, na tabbata in dai na zo insha Allah za ka saurare ni.
Na'am.
Dama yarinya na gani yar gidan Malam Matu. To shine na ce bari in zo in faɗa maka saboda ina so a je a
Yanzu kai Garzali ka san halin Malam Mato, mutumin da ya zamanto cewa a garin nan kowa baya mai yaban arziki sai dai yaban tsaya, saboda mutum ne shi wanda ya zamanto mara mutunci, baya ganin kimar jama'a, kuma sannan gashi ya sa harka fasikanci a gabansa, har ka ce za ka auri yarsa.
Haka ne, na sani. Na yi amfani ne da maganar Ubangiji wanda yake cewa yakan fidda raye a cikin macece, yakan fidda macece a cikin raye. To na tabbata ba duka aka tare aka zama ɗaya ba, kuma na ga yin hakan jihadi ne da cewa in Allah da za a ciro ta a cikin tsatso wanda bai kamata ba. Shi sa na yaba da hankalinta, na ga ya kamata a ce mu zama ma'aurata tsakanin da ita.
To duk na gamsu da ka kawo min wannan hadisin, ka kawo min kuma maganar Ubangiji, duk na gamsu. Amma zan tambaye ka, ka kintsa komai da komai, ka shirya?
Eh, na shirya insha Allah. Shi sa ma na ce bari in zo in sanar maka.
To tun da ka ce ka shirya, ba wani abin da za a sake nema, zan je in sadu da shi mahaifin nata mu yi magana. In ya so mu mai bayanin cewa muna son abin a cikin gaggawa ba tare ɓata lokaci ba, a yi a gama komai da komai akan lokaci.
Na gode, Allah ya saka da Akwai sauran ruwan ne a ciki?
Amin amin. Eh, da yawa.
To in ka idan zan yi alwala sai mu tafi masallacin.
To shi kenan, bari in ƙara.
Rikita rikita da masana a batun aure, mai abin kunya ko
Gaskiya ina buƙatar addu'arki don wannan al'amarin ya ishe ni. Duba da irin surutun da mutane suke a gari. Wallahi abin ne kam yayi yawa, ya dame ni.
Gaskiya ne, amma kin san me nake so da ke? Ki daina saka damuwa a zuciyarki. Kada wani ciwo zai sarkace ki. Ni dai fatan da nake yi, Allah ya kawo ƙarshen wannan al'amari, zan ci ki da addu'a.
Haka ne kam, amma gaskiya lamarin ya yi yawa. Wallahi abin yana damuna a cikin zuciyata, na rasa yadda zan yi.
Ni abin da nake so da ki, ki daina saka damuwa a zuciyarki. Saboda babu abin da ya gagara Allah, kowane bawa da kike gani akwai irin jarabawa da Ubangiji ya jarabce shi da shi. Saboda haka ni kaina nan ina buƙatar addu'a ki taimaka.
Shikenan. Addu'a kam ina yi mana. Sai dai Ubangiji Allah ya amsa, kuma Allah ya zaɓa mana mazaje na gari. Kuma insha Allah ma tare mazajen ma za su fito mu aure mu tashi.
Ga shiru har yanzu.
Ina ga wani uzurin yake amma zai fito.
Salamu alaikum.
Amma alaikum assalam.
Barka da zuwa.
Wayo Allah. Salamu alaikum. Na gajiya. Lafiya lau.
Ya yara?
Ya gida?
Ya sanyi?
A lafiya lau.
Ya ƙoƙari?
Lafiya kana wannan.
Malam.
Lafiya lau.
A ni ne mahaifin yaron.
Madalla.
Kuma wannan abokin yaron ne.
Alhamdulillah.
Eh, shi ne muka zo kan maganan nan.
Masha Allah.
Ta sha'anin auren nan.
Masha Allah.
To komai da komai dai gashi mun zo da shi.
Madalla.
Illa kawai muna jiran mu ji ta bakinka.
Eh.
Eh, amincewa ba.
Ai kuma amincewa tun da nace a zo.
Eh.
Ai na gama amincewa.
Yawwa.
Ko kuwa?
Alhamdulillah.
To ai na gama amincewa ai.
To yanzu yaro kai ne bayani ko?
Sai dai Malam Mato, ban ga irin maƙotanka ba haka wanda suka ɗan zo don gabatar da abubuwa.
Gabatar da abubuwan me?
Auren mana.
A yi nufinsa watan yana buƙatar a ga mu ga 'yan uwanka suna tare da kai ko kuma maƙota ka gayyato su don iya kasance cewa su zama shaida akan al'amarin, don ana buƙatar haka a sha'anin aure, ko ba haka ba? Yawwa, to shine bai gani ba, ni ma ban gani ba, shi isa din muka yi wannan magana.
Gangi za a yi ko kuma noma ne za a yi?
Duk ba.
Sai an yi gayya.
Ba ɗaya.
To ni tsarin gidan ba kai ke ba. Ni na haifi yan nan ko? Waye uban yarinyar nan?
Kai ne ubanta.
Uwarta ita ta haife ta.
Haka ne.
Ko ba gaskiya ba?
Haka ne.
Saboda mu a yanayin al'amarin gidanmu, in mutum zai ba da yarinya, to uban da yake tsayawa ya karɓo waɗanda suka zo.
Na'am.
Su yi magana baki da baki.
Gaskiya ne.
Sha'anin manya kenan, ba shi za a yake karko ba.
Haka Kwarai kuwa.
yake danko. Zai zan ana kama kame.
Baba, ka san kowa da irin tsarinsa, kaga ina ga shi irin tsarinsa ne haka.
Ba shakka. Haka tun da tsarin nasu yake haka shi kenan.
To ba matsala.
Yanzu gashi mun zo da 50,000.
Yawwa. To To.
Tare da sa rana ba.
Na kuma da yaro shi ne sai ka bashi.
Kuma ni auren nan ma ina ga abin da za a yi. Ko tsakaita za a yi ne sai na yi shawara tukuna. Tun da kama kama ku kama kama na ku. Karin jin aure da 'yata inda za a zo ana
Ai an wuce magana kawai, an gama gashi.
Ta mutu ai.
A'a, ku dai riƙe kuɗin ku.
Haba malam Matu.
Ku dai riƙe kuɗin ku.
A ka karɓa, ya haƙuri kawai. Abin ya wuce ai.
Karɓi dai malam Matu. Ya haƙuri.
Shikenan.
Ya haƙuri, ai ba abun ɓacin rai bane. Abu ne na fahimta tsakaninmu da mu da kai.
A to ai ni ka ni ga sani ai.
Gaskiya.
Ni ba mu ba na rufe rufe.
Gaskiya.
Mu abun kunya ai ba gaba muka bashi ba baya ba.
Ko?
Da to magana jama'a duniya gaskiya gaskiya ne ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne, gaskiya ne. Shikenan.
Sun cika.
Eh.
Ka san mu inda ka san ma'aikacin banki haka ne.
To wata mu'uza ce Allah ya hore maka ita.
In kuɗi sun yi miliyan 100.
Eh.
In ne haka.
Ka san mutum ya saba riƙe kuɗi haka ne baba, kawai da ya taɓa ba sai ya ƙirga ba.
Shi ne ai.
Haka ne.
Shi sa Shi sa na haifa wani yaro.
Gaskiya ne.
Tukur.
Eh.
Yana can bankin nan na Unity yana ina aiki.
Na'am.
Eh, Unity yana aikin Unity Bank.
Eh.
Yana can yake, a can yake aiki.
Wato shi kawai ba sai ya duba wannan calculator ɗin ba.
In miliyan-
Kawai in ya girgiza shi ma.
Idan miliyan aka ajiye Tukur a gaba.
Eh.
To in yi haka zai faɗa. Shikenan.
Sai a gaya mana ranar da za a zo ɗaurin auren.
A ayo da magana da wani ayo ta wuce. Ran da aka kawo kayan laifi.
Na'am.
Ana kawo kayan laifi. To kwana 7 baya ku zo ɗaura aure.
Ita ce ranar sati ɗaya kenan.
Cikin Madalla. Ke ɗaurin aure.
Alhamdulillah.
Madalla.
Shikenan.
A shi kenan.
Madalla.
Shikenan abin.
Madalla.
Mun gode.
Madalla. Madalla.
Allah ya sa kamar yadda ka faɗa kake ran mu za a yi.
Madalla.
Allah ya sa da ran namu.
Madalla.
Mun fa gode.
Madalla.
Mun gode.
Madalla.
Allah kai
Madalla, na gode wallahi. Madalla. Na gode. Madalla. Madalla. Madalla.
Sani.
Na'am.
Ina zuwa.
A fito lafiya.
A'a. Suwaiba. Ya Sani.
Sani, ina gajiya.
Na gajiya so ba gida.
Suwaiba, na faɗa masa Sani duk halin da ke ciki, kuma ya ma alƙawarin cewa zai taimaka miki.
Shi kenan, na gode dai.
To dama Suwaiba, ai babu abin da ya kamace ki face aure, saboda in dai kika yi aure duk wata nutsuwa da kwanciyar hankali duk zaki samu in kika yi aure.
Haka ne kam. Ni ma na daɗe da gasgata wa zuciyata cewar idan na yi aure shine babban abin da zai samu min da kwanciyar hankali da kuma farin ciki cikin rayuwata. Allah dai ya sa mu dace, kuma Allah ya zaɓa mana abin da yake mafi alkhairi.
Amin. To ai ya riga ya zaɓa miki.
To kai aka ka sani ko da ba malamin duba.
Kika sani ko na duba? Ke na riga na san ma ko ma menene abu alkhairin.
To ai sai ka faɗa mana miji.
Shi ne dai kawai ƙarshen magana.
To shi kenan, abi ni bashi.
Abun kunya.
Gaba maka bashi ba baya ba.
Abun kunya.
Gaba maka bashi ba baya ba, Alhaji.
Da kwana da kuɗi.
Gwamma kwana da abun kunya. Gwamma mu kashe kuɗin kaf.
Haka ne.
Mu ji kunya.
Gaskiya ne.
Hawa Alhaji.
To ma to ni na da ta kwaɗa sallama, ni ban ma ɗau murya ba.
Ni ne wallahi.
Ban ma ɗau murya ba.
Ni ne wallahi.
To yaya, me labari?
Yaya gida?
Alhamdulillah.
Wato Alhaji, wata matsala ce ta so mu.
To.
Da ta taso mun na tsaya mai shuru na gaba mutumin da ida ce in tunkara mai wannan magana da shi sai kai.
Haka.
Tun ba ɗakin mai ɗaki na ita ce ta amsa.
To.
Ita kuma rayuwa duk abin da kake farin fuji ma dai iyali kake neman rufawa asiri. Ko ba gaskiya ba? Da a ce tun nan ta karye ta zubo mana aka gwamman ta rufe tun ga damar ta nisa.
Eh.
Ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne.
To shine ce bari zo gurin ka 20,000 zaka juya min. Je in yi wannan gyara insha Allah daga bayan mu wuri.
Hey, ba to maka wannan da nata wallahi tallahi. Yanzu ɗauki 20,000 baka.
Eh.
Ma ku shi Ah, haba.
Kamar ya? Saboda me?
Haba batu. Haba batu.
Ai me faru?
Ka fa san ni fa na san ka. Saboda Allah. Yanzu to shikenan na ji ka faɗi wannan. Da kwana da kuɗi.
Goma kwana da abin kunya.
To kuma sai in ɗauki 20 nan baka?
A haba Alhaji.
Ya ba wato da Allah da Ba to.
Wannan abu kirari ta muna yara, kai ma ka sani ana abu. Allah na tuba.
Ba yanzu na zuwa.
Eh.
Ina wancan abokin naka yake?
Wani?
Rijiya gaba dubu. Ana ta ihu rijiya gaba dubu, kowa baki ya ba Allah. To yanzu baka shi ya tattara kuɗin mutane yana faɗa rafa kan sani.
Shi ya ba Allah kenan.
Yana tsarafa.
A shi nake ga maka ai.
To kuma ni sai ne ba kuɗi zan baka ana da kwana da kuɗi gara gara gara.
A wannan tsohon suna Alhaji nawa wanda tun a LPO fa kamar ita LPO.
Yo, To haji, amma dai ni kai mato.
Alhaji. A'a, haba Alhaji.
To shikenan.
Kar ka ji komai, 20,000.
To naji nawa kace baka? 20,000 ko?
Yawwa.
To wannan ai mai sauƙi ne. Ba da sati ɗaya kace ba?
Sati ɗaya tak.
Ai shikenan.
Yawwa.
A ya baka sani ba.
Eh.
To ashe ma ni 30 ce na fito da ita.
Allah sarki.
Ashe da kai sallama na ɗauki 10 na ba su.
Auto.
Eh, 20 ce gata.
Allah sarki.
Eh, 20 ce gata nan.
To masha Allah.
Eh, irga mana.
A ayo kuma a gaba na fa kai ga Alhaji. Haba.
To kana ji?
Eh.
Yanzu yaushe zan karɓi kuɗi na?
In Allah ya kai mu kwana 7 za mu warware. Sha Allah.
Ah, Mato, ka fa san da ba.
Eh. Eh.
Ba kuma wasa nake so ba.
A'a.
Idan kwana 7 ta shige baka ban kuɗi ba ya za a yi?
Ka san ni Alhaji, ka san iyalina, ka san gidana, guduwa zan yi.
To shikenan.
A'a.
To naji.
Haba.
Shikenan.
Ba komai.
Allah ya kai mu.
Ba komai.
Allah ya kai mu kwana 7.
To ma sai madalla Alhaji, madalla.
Allah ya kai mu. Eh.
Akwai wani hanzari ba gudu.
Yanzu dai kin yadda kin tabbatar cewa da gaske nake tunda na gama kawo komai na aurenki.
Ban fahimci me kake nufi ba.
Duk wani abu na aure da ya zama mallakinki yanzu na kawo shi gidanku.
Koi kuɗin auren wa aka kawo tukun da kayan aure nawa aka kawo?
Mama bata faɗa miki ba?
Ha, gaskiya ban da masaniya akai. Dan ban san komai a ciki ba, amma ban ji sani ba, to idan na shiga sai in tambayi Umma in ji. Ni na san ban da labarin komai.
Wallahi faɗan haka da kika yi duk kin sa tsoro ya kama ni wallahi.
Saboda me zaka ji tsoro? Kai fa namiji ne.
Gaskiya kan kuma fa haka ne fa. Faɗuwar gaba asarar namiji.
A to.
Wannan ita ce rikita rikita. Wallahi yanzu da na ji kin sake faɗa haka duk sai na ji gaba ɗaya na zama da kika san doki.
Lalle kam gaskiya dai.
Rikita rikita ga masana batun aure. Mai abin kunya ko ‘yarsa ba ta yi duba ba. Ramin ƙarya ashe ashe baya zurfi.
A ke ba.
Mai abin kunya shi ba
Bene ne lafiya kika zo kika yi wannan tagumin? Kin sa abin nan da ya ba shi da kyau, na gaya miki kullum.
Yanzu Umma,
san ɗaukar.
wai a ce har an kawo kuɗin aure na an sa rana, amma Umma ba ku gaya min ba.
Wai ban fahimci me yake faɗa ba. Kuɗin auren ki ke kanki?
Umma, Garzali ya gaya min ne fa an kawo kuɗin aure na kuma har an saka rana fa.
To ni kaina ban san wannan magana ba sai yanzu da kika faɗa. Al'amarin babanki abin da ya ci tura. Baya son gaskiya shi a rayuwarsa. Bai yadda ka gaya masa gaskiya ba. Shi yasa ki duba ki ga ƴan uwansa, babu wanda yake neman sa, ba wanda yake nema. Saboda duk ya ce munafukai ne. Har ya raba gida fa, ya yi raban gado a babban gidanmu, ya ba su faɗa ɓangaren fa mara kyau. To me za a yi da halin babanki? Sai dai addu'a nan kawai da ita dai za mu ta yi. Allah ya taro shi.
To wani Umma ma, wai me yasa mama ni har kika ma aure baban?
Kaddara aure da kuma rabanki. Tunda kin san shi rabo dangin ajali ne. In da namiji ne zai ƙyale kai ce ga maganar rawa ki kai ni gidan ubana. Ita kwa ya mace ta take ko ta katanga sai na tsallaka ta je. Kuma gode Allah da yayo ki a nan din. Da yanzu ana nan ana tuna ki da baki. Kowane dandali kina cikin gada ana cewa ga ta nan bata da uba. Dan haka mai ta gaya wa Allah. Allah ya fi ƙarfin kowa, ya fi ƙarfin komai, kuma wallahi da abin da ya dame ki in kika gaya mai zai miki maganin sa. Ba matalauci ba ne, mawadaci ne. Ki ta gaya masa, ni ma ina yi iya ƙoƙari na. Wallahi wani komai zai wuce.
Sai Allah ya shirye shi.
Kamun duniya da lahira, tashi ki je ki abin da zaki. Nan wurin zan tattare ni yanzu sai in shigo in same ki ko?
Amma bari in kama miki mana. Ina na shi.
A je ki huta, ai ba na son kana ɓace rai ka neman aiki ka je ka min ba daidai ba zo ina jibgan mutum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Bulama, dukkin tare gora.
Saude?
Tare ce?
San da zuwa.
Yawwa.
Yar halal yanzu nake zancen ki. In gama aikin nan in je in same ki a gida.
To shikenan, ai gashi na zo. Sai mu haƙa mu binne ba tare da kowa ya san me muka faɗa ba.
Dama ba wani abu ne 'yata ta wajen ki. Ita ne akan ta nake so mu tantauna saboda ɗanki ɗana. Sani ya nuna yana son ta.
To amma hanzari ba gudu ba. Kin san babanta wani bauɗaɗɗen mutum ne. Ban sani ba ko ya fita waje can garin kwanikancinsa ya yi mata miji. Kin ga kar a zo abin da za a ji kunya ko?
Yanzu an yi mata miji sau da ba tare da kin sani ba?
Sai ka ce baki san kwanikancinsa a garin nan ba.
To yanzu akwai yiwuwar a tura shi Sanin ya je su fuskanci juna?
To hakan yayi. Abin da nake so da ke.
To.
Ki shirya. Ki je ki same ni a gida. In lokacin yana nan. Sai mu zauna mu tattauna maganar nan. Kin ga anan za mu fuskanta. Ko ya mata mijin ko kuma bai mata ba.
Eh to kin ga wannan haka ba ya fi sauƙi. A haka ma shine daidai.
Wallahi.
Kin ga na tare ki da zance a waje. Mu je daga ciki.
Mu je amma fa zan ce bari dai.
A gobe sai kin sha ruwa.
To shi ke
shigo daga ciki.
Ruwan sama in kaga yayi zubewa ai damuna ce, aure in kaga yayi daɗewa wannan haƙuri ne. Kan kaɗai yana yo nasa rariya. Ke ce kika zama baba zaɓi na a soyayya. Rariya, rariya.
A'a, Maimuna, Maimuna adan gari. Ya gida? Wallahi alhamdulillah. Daga ina kuma?
Wallahi na je wurin mai ɗinki na.
Kai ka ji azarbaɗi. Mu angwaye ma ba mu yi saurin zuwa mun je kai ɗinki ba sai ku.
Kamar yaya azarbaɓi?
Angwaye mana.
Ango. Ai ni ban san wannan magana.
Biki na ni da Suwai ba. Ai an kusa, sauran kaɗan yanzu ya rage a kai.
Kin ka kai da Suwai ba? To ni wallahi ban da labari.
Yanzu ba ki san cewa ni zan auri Suwai ba har an gama komai an sa rana?
Gaskiya rabona da ita mun kwana idan ina ga shi shekarar jiya. Shi sai ina gaban sani.
Amma to wannan ai ba abun yau ko gobe bane, abu ne wanda an kai ma sati ko fin haka ma da sa rana.
Wallahi ni dai ban da labari, amma insha Allah a yau ɗin nan in Allah ya ni ƙoƙari na gani.
Gaskiya dai ya kamata, saboda gaskiya ya kamata a ce duk abin da za a yi ganin annabin tsohuwa kar da kar ya kamata a ce kin je komai a yi a gaban gidan a matsayin ke na babba kawa amarya.
To shi kenan insha Allah ya in Allah da ya yarda na je na ji.
Muna rubowar Allah.
Ango ango.
A'a, an yi da kike gani. Jiya nake in ji an ce Fatiya. Kawai in je rayuwa ta shi kenan sai da na zama ango.
Salamu alaikum. Hajiya. Hajiya. Hajiya.
A'a, Maimunatu, lafiya yau kika shigo da wannan irin al'amari?
Hajiya ba lafiya.
Irin kiran da baki saba mun ba, me ya faru?
Wallahi wani labari na ji mai ban mamaki.
To, na me ba?
Yanzu nan Garzali saurayin sai ba yake gaya mana.
Eh.
Ta musu rana ita da shi.
Suwai ba da yawa, suwai ba, suwai ba, wace suwai ba?
Suwai ba dai ta gidan Baba Matu.
Kai, ƙarya yake miki. Ai ba zai yiwu ba wannan zance.
Wallahi Hajiya da gaske ne.
Wallahi ƙarya yake. Ai ba zai yiwu kina aminiyar Suwai ba. Ina aminiyar Saude. A saka rana ni Talatu Saude ta kasa zuwa ta gaya min da an tsinewa aminci albarka kuwa.
Wallahi ni ma abin ya ban mamaki.
Wannan bayan ta yi kaɗan. Allah wannan bayan ta yi kaɗan saboda dole ne ta zo ta gaya min a gidan nan. Ba ta da aminiyar da ta fi ni. Ni ma ban da aminiyar da ta fi ta. Ka wannan zancen babu shi, ki ma daina faɗa. Kar ma a ce a bakin ki aka ji ki daina faɗa. Ha? Kai ƙarya ne. Babu wannan zancen. Kin ga ki tattara wannan zancen ki jirge zo mu je in aike ki kasuwa ma ni.
Rikita rikita da mai sana'a batun aure, mai abin kunya ko ‘yarsa ba ta yi duba ba.
Shi baya tsoron cin zarafi. Na san ɗaukar mahauci dole ta yi kaifi. Rikita rikita tsiyar cikin ta na yau duba. Da samarin ‘yarsa ya cika su da yin kauɗi. Ya karɓi sadakin mutum huɗu da ruɗi. Me yayi shiri ciki da waza ya yi haɗi. Rikita rikita ƙarshen ta ba za yi kyau ba. Rikita rikita da masana a batun aure. Mai abin kunya ko ‘yarsa ba zai duba ba. Ramin ƙarya ashe ashe baya zurfi. Mai abin kunya shi baya tsoron cin zarafi. Na san ɗaukar mahauci dole ta yi kaifi. Rikita rikita tsiyar cikin ta na yau duba. Da samarin ‘yarsa ya cika su da yin kauɗi. Ya karɓi sadakin mutum huɗu da ruɗi. Me yayi shiri ciki da waza ya yi haɗi. Rikita rikita ƙarshen ta ba za yi kyau ba.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.